26 ga watan uku na miladiya 2021, cikin wannan jilsa da muke zauna a wannan zawiya wacce take unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. A irin wannan lokaci bayan sallar magariba muna duba abin da ya sauka daga cikin ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadisi Rasuli, ko kuma wannan littafi da muke tattaunawa akan rayuwa da tarihi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan littafi na Nurul Yaqin. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafi na M Aminu Mai Diwani TV ko shafin Shura na Facebook a wannan ƙarƙashin Majalisar Shura ta Ɗarikacin Tijjaniya ta Najeriya, ko kuma shafin Kabiru Sunusi na Facebook, ko na Awali Diwani Diwani, ko na Zuladeni Yusuf, ko kuma manhaja ta isar da sako ta YouTube, shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko kuma waɗanda suke nashar wannan karatuttuka na kowane lokaci a manhajoji mabambanta kamar WhatsApp da Telegram. Muna yi wa dukkanin masoya na kusa da nesa a duniya murna da farin ciki da kuma addu'a Allah ya bar mu cikin ƙauna ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma yadda muka faɗa, ƴan uwa, idan ba manta ba, muna cikin shekara ta biyu da kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Madina, wa kadiyar nan ta yaƙin Badar, inda shi yaƙin Badar ya tattaro abubuwa da yawa na hikimomi da asararan da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tattaro. Shi dai Annabi alaihi salatu wassalam shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa hakinsa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Koyi ya tabbata gare ku, kyakkyawan koyi a cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda yake son Allah, yake son sakamakon ranar lahira. Sai aka rufe ayar da babbar sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine zikirin Allah, shine zikirin Allah. Saboda haka wannan muna cikin wannan yaƙi dai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, yaƙin Badar. Yace Allah ya ba ku nasara, wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla. Hakika Allah ya ba ku nasara a Badar a halin kuna cikin ba ku da yawa, dan ba kaskantattu kenan ba, sabai ba kaskantattu ba ne, manyan mutane ne, ko suna yan kaɗan, su 313. To mun ji dai irin abubuwan da sai kasancewa shi yaƙin Badar. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya bayyana a Makka da gaskiya da amana da dukkanin makarimul akhlaqi, amma duk da haka aka nemi rayuwarsa har ta kai shi ga hijira. Bayan ya hijira, su waɗannan fatake da suka tafi ainihin ƙasar Sham, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bujuro musu. To kamar yadda karatu ya gabata, Annabi alaihi salatu wassalam a yaƙin Badar ya karɓi shawarar sahabbansa, tunda dama Allah ya ce wa shawuruhum fil amri, a inda suka sauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawara. To dai an fafata kamar yadda karatu ya gabata. Wanda yake neman cikakken waɗannan karatuttuka ya hau shafin Zawiyar Mai Diwani, in ya hau duk zai ga waɗannan karatuttuka, abubuwan da aka yi insha Allah. Annabi alaihi salatu wassalam a fagen Badar bayan an yi fafatawa an samu nasarori, dan an samu nasarar kafirai gingima gingima, an kashe guda 70 kamar yadda ya gabata. Shine wa ajhaza alayhi Abdullahi bin Mas'ud. Shi Abu Jahal a wannan yaƙi aka kashe shi, domin lokacin da shi Abu Sufyan ya silale ya gudu da 'yan tawagarsa, an baiwa sauran kafirai da suka fito don su ɗauki fansar ko su kare ainihin wannan karabka ta su Abu Sufyan, cewar Abu Sufyan ya riga ya sha, ya riga ya tafi, saboda haka ya kamata a koma. Abuja da yake cewa su ba za su koma ba sai sun je filin Badar an yi musu kaɗe-kaɗe, sun yi rawa, sun sha giya a gaban 'yan matansu. Saboda me? Saboda duniya ma ta ji cewa su ba kan wallasa ba ce. To ashe dai idan da rabon a sha duka, kamar yadda ɗan Hausa yake cewa, bari ba ta maganin komai. Haka aka fafata, shi Abu Lahab aka yi masa jina-jina, wasu samari guda biyu.
Kawo bayani a karatu da ya gabata. To Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne na Sayyidina Rasulullah, wato mai ɗan ƙaramin jiki ne, shi yake gyara wa manzo Allah takalminsa. Yana nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa to kai ba za ka tashi ba ka je ko kala kayo? Sai ya fito shi Abu Abdullahi dan Mas'ud, sai ya samu Abu Jahal cikin jini kace kace ya same shi. Saboda haka daman dai wata kadiya ta afku tun a Makka. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya ce wa zai je harami ya yi karatun Alkur'ani, to Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin waɗanda suka iya karatun Alkur'ani. Sai ya zo yana karatu har Abu Jahal ya zo ya dundungure shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi murmushi. Sahabbai ba su gane murmushin manzon Allah ba sai a ranar yaƙin Badar, wanda Abu Jahal an yi masa kace-kace cikin jini. Abdullahi dan Mas'ud shine ya karasa shi, domin da Abdullahi dan Mas'ud ya zo kansa yake cewa ba ka yi kalmar shahada ba ma shaida a gurin Annabi? Sai yake cewa sai dai ka gaya masa zan mutu da kiyayyarsa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba manta ba yake cewa ni Fir'auna na ya fi Fir'auna Annabi Musa ta wurin rai. Saboda haka shine inda malam zai tashi da mu a yau, shine wa ajhaza alaihi Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yayi ƙoƙari a kansa ya karasa shi, har ma ya kasa kawo ɗauko kansa saboda gingime man kan Abu Jahal. Saboda haka sai da ya huda kunnuwansa sannan ya jawo kunnuwa wato kan gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qutila Nawfal, a wannan yaki aka kashe Nawfal dan Khuwailidu, wanda ya kashe shi shine Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, zakin fama kenan. Akwai ainihin a wato Sa'idu dan As shine ya kashe Ubaidatu da As, wato shi wato Sa'idu bin al-As shine ya kashe Ubaida, ya kashe As mahaifin Abi Juhaifa, ba mahaifinsa ba shi wa Sa'idu dan As din. Shi Sa'idu dan As bin Umayya shi ya kashe As mahaifin Abi Juhaifa, Abi Juhaifa. Wa qutila kasiruna, an kashe da yawa daga cikin kafirai. Dan kamar yadda muka lissafa mutane 70 aka kashe daga cikin kafirai. Amma asara, amma waɗanda aka kama su da ransu suka zama fursunonin yaƙi, fakanu 70, su ma 70 ne. Wato wanda aka kashe da kafirai 70 aka kashe, kuma aka ainihin kame guda 70. Katala minhum alayhi salam wa huwa raji'un Utuba. Akwai Utuba dan Abi Mu'aydin wanda yayi alwashin shi zai wato kamar ɗaukar ran manzon Allah ya tunaninsa, ya ci yadda dokinsa ya yi masa kiwo, yana cewa akai zai yaƙi manzon Allah. To a dawowa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe shi Uqbatu dan Abi Mu'ayt da Nadar dan Haris, allazaini kana bi Makkah min ashadd musasiyin. Uqbatu dan Abi Mu'ayt da ainihin Nadar dan Haris wasu mutane ne gagararru, fitinannu, sun fitini musulmai a Makka. Suna daga cikin manyan masu tsananin izgilanci ga Sayyidina Rasulullahi. Daman dai Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Sayyidina Rasulullah, inna kafainaka almustahzi'in, mu ne za mu isar maka masu izgilanci. Duk waɗanda suke ma izgilanci ya Rasulullahi, mu za mu isar maka da su ya Rasulullah. Kuma Allah ya cika alƙawarinsa, ya isar da manzon Allah masu izgilanci, wato na farko kenan har na ƙarshen. Duk wanda zai kalli halarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata sura da to Allah zai isar wa manzon Allah. Shine ma da ya ce wa kanat tattauna da muke akan maganar yaƙin Badar. Wannan yaƙin Badar fa ya kasance shine wa kanar hadhihi alwaqi'a, wannan waqi'a ta yaƙin Badar ranar 17 ga Ramadan ta kasance. Wa huwa al-yawm alladhi ibtada'a fihi nuzul al-Qur'an. Kuma idan muka ɗauki 17 17 ɗin nan, tunda abu ne na lissafi, a ranar 17 ga Ramadan Alqur'ani ya fara sauka ga Sayyidina Rasulullahi a wani tarihi. Amma a wani tarihi A ranar 27 Alƙur'ani ya fara sauka, saboda Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. Malaman tarihi sun ce ranar 27 Alƙur'ani ya fara sauka, amma wasu kamar yadda mai wannan littafi ya ce ranar 17 ga watan Ramadan Alƙur'ani ya fara sauka, shi ma yana da mafita. Mafitarsa da Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ana nufin an saukar da Alƙur'ani a sama Baitul Izz, wato gaba ɗayansa kenan, sannan a ci gaba da sauko da shi a hankali a hankali, aya bayan aya, wato qadiyya bayan qadiyya kenan. Aka sauko da shi duniya a hankali a hankali a cikin shekaru 23 kenan. Ashe in mun koma wannan 17 ɗin, haka abun yake, ranar 17 aka fara saukar da manzon Allah Alƙur'ani. Idan muka kalli 17 ɗin nan kuma ranar 17 aka yi wannan yaƙi na Badar. Sannan idan an tambaye mu 17, furfuran manzan Allah 17 ce sallallahu alaihi wasallam, furfurarsa guda 17 ce. Sannan a 17 ɗin nan ɗan manzan Allah Sayyidina Alƙasim watansa 17 a duniya ya bar duniya. Sannan Abdullahi wanda ake kiransa At-Tayyib, wanda ake kiransa At-Tahir, ɗan manzan Allah shi ma watansa 17 a duniya ya bar duniya. Sannan Ibrahimul Mu'azzam ɗan manzan Allah na wajen Sayyida Mariya Kibdiya ɗin nan, shi ma watansa 17 a duniya ya bar duniya, tunda magana ce ta 17. Idan muka koma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma Madina, ya yi wata 17 yana kallon Baitul Maqdis, nan ma 17 ce. Sannan idan muka duba da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Miraji, ya zo mana da salloli. Sallolin da guda 50 aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka dinga ragewa, aka dinga ragewa, har sai da aka bar wa manzan Allah raka'a 17. Domin sallolin da muke yi tsakanin wuni da kwana, in dai ba a ranar Juma'a ba ko kuma ba a ranar da mutum ya yi tafiya wanda zai yi ƙasar ba, in dai mutum mazaunin gari ne banda ranar Juma'a, a kullum bawa yana gaida Allah da raka'a 17. A ainihin wato asuba raka'a biyu, a zahar da la'asar takwas, nawa kenan? 10. Isha huɗu, magariba uku, nawa kenan? 17. To 17, 17. Wannan cewar an samu nasara a ranar 17 ga watan Ramadana ita ta tuno mana wannan. Ba a ciki malam ya rubuta ba. Yawwa, ba a ciki ya rubuta ba. Ya ce ibtada fi nuzulul Qur'an wa baina tarihaini, ya ce tsakanin tarihan nan guda biyu, tarihohi guda biyu, shekara 14 aka samu. Me yake nufi shekara 14 tsakanin tarihi biyu? Ba na nufin tarihin hijirar manzo Allah. Tsakanin fara saukar Alqur'ani da yaƙin Badar shekara 14 za a samu. Domin saukar Alqur'ani annabi yana ɗan shekara 40, kuma ya yi shekara 13 a Makka, sannan ya yi shekara 1 a Madina. A cikin shekara ta biyu aka yi wannan, kaga shekara 14 kenan. Idan an kaddara shekara 12 da wasu watanni, in an tattara watanni gaba ɗaya, watanni ne za a same su na shekara 14 tsakanin fara saukar Alkur'ani da kuma ranar yaƙin Badar a cikin watan Ramadan. Shine wato abin da malam yake faɗa kenan, ya ce kamariyatan kamila. Abin da yasa malam ya ce kamariyatan kamila, yana nufin kwanakin shekarar kamariya. In an ce shekarar kamariya, ana nufin Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Ula, Jumada Sani. Amma idan aka ce shamsiya, ana nufin January, February, March, April, May, June, July da sauran har zuwa ƙarshe. Su ne shamsiya, wanda an nazzama falakin tafiyar kowane lokaci da yanayi akan shekara shamsiya. Amma ita shekara kamariya tana jujjuyawa ne ala ayyi halin, wanda wannan karatuttuka kusan kowane lokaci muna maimaita shi. Sai dai abu ne yanzu duniya ake magana, wani sannan ya taba jinka, wani sannan ya taba maganinka. Saboda haka tsakanin kamariya da shamsiya akwai bambancin gudu. Kamariya ta fi gudu fiye da shamsiya. Wa qad amara alaihi salam bil qatla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa waɗanda aka kashe daga cikin waɗannan kafirai, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ci a ba su a cikin fili, a fili kawai su sarfe su yi wari ba, a'a, wani kilu sai aka ɗauke su min masari'ihim, daga inda aka kifar da su, wato makwantarsu inda suka faɗi, masari'u kenan, inda ajalinsu ya cin musu, inda aka kashe su. Allati kana rasulu alaihi salam akhbara biha qabla husulul mawqi'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin ya nuna mu'jiza, sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu'jiza, domin tun kafin a fara wannan fafatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, a nan za a kashe wani kafiri, a nan za a kashe wani kafiri. Duk Annabi sai da ya nuna ɗaya bayan ɗaya, kuma wallahi babu wanda ya tsallake inda Annabi ya nuna.
Alhamdulillah.
Saboda Allah baya kunyatar da sayyidina Rasulullahi. Duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah sai ya cika manzon Allah. Annabi sai da ya nuna musu a nan za a kashe wani, a nan za a kashe wani, kuma haka aka yi. Bayan an kakkashe kafirai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba a gurin za a ba su ba, a ɗauke su ila qalibi badarin, zuwa wata kurullumar rijiya, shine wato qalib, wata rijiya ce kurulluma, tsohuwar rijiya da aka zuba su a ciki. La'annahu alayhi salam kana min sunanihi fi maghazihi idza marra bi jifati insanin amara biha fadufinat. Domin yana daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato halayyar manzon Allah, idan ya ga gawar mutum, wato ko da kafiri ne, ko ba a barin sa ya riƙe wari a waje, sai umarni a cike, saboda ɗan adam walaqad karramna bani adaman nan tana nan, ba a barin mushen mutum ko da kafiri ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin halayyarsa, idan ya ga matattun kafirai sai ce a zuba su a rami, ma'ana a cike su, ko da dai ba jana'iza za a yi musu irin jana'izar musulmi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a zuba su a cikin kalibu, wannan rijiya, shine abin da malam ya kawo a nan. A fadufinat, sai a binne. La yas'alu anhu mu'minan aw kafiran. In dai ya ga mataccen mutum zai ce a suturta shi, a binne shi, a binne shi, ba sai ya yi tambaya mumini ne ma ko kafirin ba. Ma'ana da muminin da kafirin rufe su ake yi, saboda ƙasa ita ce take haɗiye ɗan adam. Daman min haka laƙana kuma Allah ya ce. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Walamma ulqiya Utubatu, da aka jefa Utubatu, da aka jefa shi cikin wannan cikin kalibu din, walidu Abi Huzaifa, wato mahaifin Abi Huzaifa, ɗaya daga cikin na gaba-gaba a lamarin karɓar musulunci a gurin manzan Allah. To mahaifinsa kafiri ne kuma aka yi a fagen yaƙi. To shi wannan ɗa Abi Huzaifa, ɗansa shi farkon shiga musulunci ne, ta gayyara wajen ibne, da aka jefa cikin rijiya sai ai ga fuskar wannan ɗa nasa musulmi kamar ta ɗan canza haka, kamar ransa haka ya ɗan ɓaci. Ya ga an jefa babansa, sai aka ransa ya ɓaci. Sai manzon Allah ya gane haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gane haka sai ya ce, la'allaka wal Allah abun nan da ka ya same ka da dakhalaka min sha'ani abika shay'un, ko dai ka samu wata damuwa ne a lamarin wannan mahaifi naka, ko dai wani abu ne ya afku a lamarin mahaifin nan naka da kaga an jefa shi cikin rijiya. Faƙala, sai wannan sahabi na mazala ya ce, la wallahi, ya ce billahi azim la ilaha illa rasulullahi, ba wai raina ne ɓaci dan haka ba. Wane mutum?
La ilaha illallah.
Ai Annabi suke so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wallahi tallahi ba raina ne ɓaci ba, walakin kuntu a'rifu min abi ra'ayin wa ilman wa fadlan wa kuntu arju an yahdi Allah. Wallahi abin da ne fata a baya, na yi ta fata, na ta roƙon Allah, saboda mahaifina mutum ne mai kakkaifan tunani, Mutum ne mai haƙuri a cikin zamantakewarsa, to amma kafiri ne kuma. Ne ta fatan Allah ya bashi musulunci. Wallahi bakin ciki na da bai karɓi musulunci ba, ba bakin ciki na da aka kashe bakin yaƙi ba. Ni bakin ciki na da ya mutu bai karɓi musulunci ba.
La ilaha illallah.
Da ya riya cewar ba daidai aka ba, sai ya zama kafiri take shi wannan sahabi. Shi sai ya ce wallahi ba raina ne ɓaci ba, ni dai fata da na yi fata mahaifina ya rasu cikin bai karɓi musulunci ya rasu. Shine arju an yi hadiya Allah lil islam. Falamma ra'aytu ma mata alaihi ahzanani zalik. Yayin da na ga abin da ya afku gare shi, yayi wafati cikin kafirci, to wannan shine wato na jiraina ya ɓaci ya Rasulullahi, ba wai dan an kashe shi a fagen yaƙi ba. Wannan haka Ibn Ishaq ya kawo shi a cikin sira, Waqidi ya kawo shi a cikin Magazi wannan magana. Fada alahu rasulu alaihi salam, sai manzo Allah ya ce to Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Annabi ya masa addu'a. Shi wannan Huzaifa ba aka yi addu'a, ba wai shi wancan kafiri ba. Bi khairi, ma'ana Allah ya tabbatar da alheri gare ka. Sun daga nan ba a fagen yaƙin bayan an samu nasara ɗin nan, sai ina? Sai je sun amara alaihi salam bi rahilati, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo masa taguwarsa. Salamu ala man yarkabul qaswa kenan. Ya ce a kawo masa taguwarsa. Shudda alaiha, ka dora mata wato sirdinta, hatta qama, annabi ya miƙe ala sifatul qalibi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kan bakin rijiyar, wannan gawawwaki ta kafirai duk suna ciki. Suna ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan wannan rijiya da mushrikai mutum 70 suke ciki. Faj'ala yunadihim bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kiran su ɗaya bayan ɗaya da sunayensu da sunayen iyayensu. Ai iya kadai a ce mutane 70 kafiran nan duk annabi ya san su, akwai magana. Duk annabi ya san su, ya san sunan iyayensu sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ma nan ba, gaba ɗaya mutanen duniya da na farko da ƙarshe annabi ya fito da warka ya ce duk sunayen mutane yana nan, da sunan wane da babansa da kakansa da kowa kowa. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya kira su ɗaya bayan ɗaya, su waɗannan kafirai wanda suka yi ta ja'in ja da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana ya fulan bin fulan wa ya fulan bin fulan, ya wani dan wani jikan wani, ya kai wani dan wani jikan wani. Yanzu ayasurukum annakum kuntum ata'tumullaha wa rasulahu. Yanzu wannan, yanzu shi ya fi muku sauƙi, yanzu wannan mutuwa da kuke cikin kafirci, da a ce da Allah kuka bi, annabi kuka bi, yanzu haka shi ya fi muku. Suna baji ga su an kashe su amma suna ji, domin a lokacin ne sahabbai ma suka fahimci wani ilimi daga sayyidina Rasulullahi, wanda ilimin idan an zo an yi dajiya a kansa wata matashiya ce ga 'yan yau masu wani ra'ayi daban wanda za su iya fahimtar wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, domin matattun kafirai manzon Allah yake magana, yake gaya musu cewa yanzu haka shi ya fi muku alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, domin mu hakika mun samu abin da Ubangijinmu ya alkawarta mana ya tabbata. Allah ya ce zai bani nasara kuma ya cika min nasara, ya bani nasara. Mu dai mun samu abin da Allah ya alkawarta mana gaskiya ne, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin kuma kun samu abin da Ubangijinku ya alkawarta muku? Kun samu? A sun samu, tunda an gamu sun tafi lahira, su ma sun samu. Abin da manzon Allah yake tambayar waɗannan matattu kenan, tambayar su yake, duk da ba mutuwa zai ba da amsa ba. Kala Umaru, sai na Umaru kafin wannan lamari bai san cewa duk matacce yana ji ba. Shi sai na Umar, sauran sahabbai ma ba su san cewa matacce yana ji ba. To shine sai na Umar da yake baya barin fatawa sai yayi, dan haka za fasara abu.
Na'am.
Yawa, baya barin fatawa sai yayi. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ma tukallimu min ajsadin la arwaha fiha. Ya Rasulullah, ya kake magana da jukkunan da babu rai a tare da su? Ji suke yi? Ai ba ji za su yi Manzon Allah ya bashi amsa, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi ma antum bi asma'a lima aqulu minhu. Manzon Allah ya ce billahi al-azimi, wallahi ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, suna ji, iya maiwa ne ba za su ba. Tana gano cewa matacce yana ji, matacce yana ji, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Magazi, hadisi mai lamba ta 3976 a cikin babi na 8, babin da ya kawo akan maganar kisan Abi Jahal, daga hadisin nan na Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare su. Sannan Imam Bukhari shi ma ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Jannati, hadisi na 2874 a babi na 17, wato babun nan wanda ya magana a bisa shi mutum idan yana cikin kabarinsa ana bujuro masa aljanna ya ɗana, in kafiri ne ana bujuro masa wutarsa ya ɗanɗana, in mumini ne ana bujuro masa aljannarsa kullum ya ɗana, in kafiri ne kuma bujuro masa wutarsa ake dan ya ɗanɗana azaba. Annabi yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. To ya Muslim a wannan babin da yake shine awun nar alai. Imam Ahmad shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin musnadinsa, hadisi na 12473. Haka wannan lamari ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba ku fi su ji, ba ku fi su ji ba, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, in ji sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan mun ga za mu yi dajiya a wurin karatun nan, idan har kafiri yana ji kuma yana jin, to ya tunaninka da musulmi? Ashe musulmi shine da haƙƙo ya ji. To daga musulmi kuma yaya tunaninka ga mumini? Ashe mumini shine da haƙƙo ya ji. Yaya tunaninka da musuni? Ashe shine da haƙƙo ya ji. To ya tunaninka da wanda ya kawo komai kuma sai da lujudi? In an je kabarin sa an ce ya Rasulullah, Rasulullah, kai tsammanin wai mutuwa yi. A kafiri ma in ya mutu yana ji. Ai karatu ne wannan. Kafiri ma in ya mutu yana ji. Ba haka bayan Allah, duk wanda ya mutu in ka je kabarinsa kai sallama yana jin ka da muryarka, in har ya san ka a nan duniya ya san kai ne kuma kai ne wane dan wane jikan wane. Matattu suna ji, in ji sai na Rasulullah. Wata kula Aisha radiyallahu anha inna ma qala innahum al'ana la ya'lamuna. Sai da Aisha ta ce abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta yi su ɗin nan a yanzu la ya'lamuna, suna sana wallahi annama kuntu aqulu lahum haqqun, sun san abin da na gaya musu gaskiya ne. Ita fassarar ta ta yi taye sun san yanzu abin da na gaya musu a lahira gaskiya ne, wai ba wai sun ji ba. Amma shi magana sai na Umar, abin da manzo Allah ya gaya masa taye suna ji. Sannan sai ta karanci wannan aya, fa innaka la tusmi'ul mauta, ta kafa hujja cewa ai baka iya jiyar da matattu. Sai ta karanta wannan aya, kaga wanda suke ganin matacce baya ji, wannan ayar za su kafa hujja da ita. Amma ayar hakikan nan fassarar ta mauta kafirai yake nufi. Kafiri a duniya a mace yake, in ya musulunta ne ya rayu, shine fassarar ayar. Na ba ta bai karatu yawwa. Wato sai ta kafa hujja da wannan fa innaka la tusmi'ul mauta, cewa kai baka jiyar da matattu, baka jiyar da matattu. To matacce kafiri ake nufi na raye da mace. Sannan ta kafa hujja da wa ma anta bi muslimin man fil qubur, kai ba ka jiyar da wanda suke cikin kabarurruka, cikin kabarurruka. Wannan wato walakin sudurul alamin kuburin nan, wato kubur din irin kirkirgin kafiri matacce ne, sai in ya musulunta ne ya rayu. Sai in ya musulunta shine ya rayu. Wannan aya ta farko fa innaka la tusmi'ul mauta tana cikin suratul Rumi aya ta 52. A wa ma anta bi musmi'in man fil qubur ita kuma tana cikin suratul Fatir aya ta 22. Taqulu, tana cewa ya lamuna zalika hina ma tabawwa'u maq'idahum minan nar, ai za su san haka ne a yayin da suka kama gurin zaman su a cikin wuta. Rawahu Bukhari.
Imam Bukhari ya rawace shi a cikin Magazi hadisin 3980 daidai, ya sake maimaita shi a hadisin 3981 a babi na 8, babun nan da ya yi akan maganar kashe Abu Jahal. Daga nan sai ina a fagen Badar, a yanzu dai muna fagen Badar. Falakar nasarar kuma wa Badari wa antum azalla. Summa arsala alaihi salamul mubashshirina. Daga nan maza Allah sai ya tashi yan ba da bishara, su yi maza su je su ba da bishara a garin Madina, an fa samu nasara, an samu nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai maza a zo a gaya wa mutanen Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara. Shine al-mubashirin bin nasr. Wa hadha al-khabar rawahu al-Hakim. Wannan Imam al-Hakim ya kawo wannan, ya rawaice shi a cikin Mustadrak a juz'i na 3 shafi na 218, hadisi mai lamba ta 4959. Kuma ya inganta wannan hadisi a bisa sharaɗin da Imam Bukhari da Muslim suke bi. Shine abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya turo waɗanda za su zo su ba da bishara ya samu nasara. Fa arsala Abdullah ibn Rawaha, sai an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko Abdullah ibn Rawaha da ahli aliya ga Madina ta tudu. Don Madina akwai unguwar tudu, akwai unguwar kwari. To wanda aka aika unguwar tudu shine Abdullahi dan Rawaha, shi aka aika unguwar tudu. Wa arsala Zaid bin Harisa li ahli Safila, ya aika Zaid dan Harisa, shi ne Zaid nan dai wanda Alqur'ani ya ambace shi a cikin suratul Ahzab. Manzo da shi aika li ahli Safila ga Madina ta gangare, wato gangaren Madina, rakiban yana mai hawa ala naqati Rasulillah. Shi maka sani Zaid dan Harisa taguwar Annabi yake haye, ya hau taguwar manzon Allah akan ta ya ce, shi ita ce kasuwa hudun nan ne ko ala rakibal kaswa Rasulullah. Wa kana al munafiquna wal kuffar min al yahud qad arjafu bir rasul wal muslimina. Da kafin a samu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara a yaƙin Badar, da munafukai da kafirai da Yahudawa sun yi kwarmato, sun saki rubatsin labari na ƙarya cewa ai an samu nasara a kan su manzan Allah, ai an samu nasara a kan sahabbai, wanda dama sharrin munafukai ne. Allah yana tabaraka wa ta'ala cewa idan munafukai ba su fa irin wannan kwarmato ba, la lam tarra kullu mulku bil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yajawurunaka biha illa qalila mal'unin aina ma su. Suratul Ahzab ta kawo irin wannan. To a nan akwai wata dajiya da za mu a zamani yanzu, labarai, hanyoyin samun labarai suna da yawa. Kwarmata labarin da baka da ingancinsa hadari ne, hadari ne kwarmata abin da yake baka da ingancinsa. Kawai da kaga labari ka je za ka yada. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wato yaɗa labari na ƙarya a zuzuta shi halin munafukai ne, wanda kamar yadda muka faɗa tun a baya a cikin wannan sira ta Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam da kalan mutane uku ya gaba. Akwai bakaƙen kafirai waɗanda suka cutar da Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Sannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, sai sunfin mutane kala biyu, munafukai da Yahudawa, wanda a yanzu cutar wanda ake wa musulunci kashi 99 cikin 100 sharrin munafukai ne da sharrin Yahudawa, su ne cutar da al'ada addini a yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafukai da Yahudawa da wasu kafirai sun kururuta cewa ai an samu nasara akan manzala da sauran mu'mini. Adatul adai, wannan ita ce al'adar makiya. Shi maki yana da farfaganda ta ya yaɗa ƙarya saboda ya raunana ku. Kai kuma musulmi, kai musulmi ana so ka koyi dabarun ƙarfafa zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan. Domin da ya zo fito Makka idan ba a manta ba, ai da za a yi dawamul qudum, da ya zo umratul qada, da za a yi tawaful qudum, tawafin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sahabbai su yaye kafadar su, a su yaye kafadar su, kafadar su fito fili. Kuma idan za su zagaye ɗakin Allah Zagaye na ɗaya da na biyu da na uku su dinga dukan ƙasa dik dik dik. Hikimar sayyidul wujudi saboda munafukai da kafirai suna ba da labarin cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja mutane Madina, duk sun je sun yi zazzaɓi, sun yi rashin lafiya, sun rame, sun kanjame, ba su ma da ƙarfi a yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To Annabi da ya ji wannan labarin, da yake alharbu khud'a, yaƙi ɗan dabara ne.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to tunda ana cewa mun rame, ba mu da kiba, ba mu da ƙarfi, to in kun je za ku yi ɗawafi, ku yaye kafaɗar ku a ganku bulbul, za ku iya dukan ƙato.
Allah. Na'am.
Shi ne saƙon. Kuma idan za ku zagaye ɗakin Allah a zagaye na ɗaya da na biyu da na uku, ku daki ƙasa da diga-digan ku a ji da ƙarfin ku.
Gaske.
Kaga wannan hikima ce. To rayuwar duniya gaba ɗayan ta kan wannan usulubin take. Rayuwar duniya, musamman musulmi ya samu dabarun isar da cewar musulunci yana da ƙarfi, musulunci yana da kima.
Gaske.
Kada kawo musulunci raini ta dalilinka. Duk hanyar da za ka yi ka isar da saƙon cewa Annabi isasshe ne, isar.
Alhamdulillah.
Duk hanyar da za ka isar da cewa musulunci isasshe ne, an baka wannan dama. Yanzu ba isar da saƙon manzan Allah muke ba ta dandalan duniya.
Sallallahu alaihi.
Duk duniya yanzu ana jin wannan karatu, sai dai sharaɗin ka bai shiga wallahi.
Gaske.
Sako ne na manzo Allah. Kaga su waɗanda suka kirkira abin, ai ba wannan ce hadafin su ba. Ba ruwansu da magana Allah Annabi, ba ruwansu da magana Qur'ani, ba sunna ce ta za su kai wannan ba. Amma mu kuma sai muka lamyace abin, sai muka juya shi muke isar da saƙon sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine magana ta gaskiya. Kamar yadda muka faɗi tarihin rediyo, asalin fitowar rediyo ai Turawa ne suka kirkire ta saboda mayaka masu yaƙin duniya. Dalilin yaƙin duniya Turawa suka kirkire rediyo saboda su dinga samun communicating da sojoji.
Na'am.
Ga kanan ga mayaƙan kuna sun biyo ta guri kaza. Kamar yadda a zamanin Sayyidina Umaru yana kan mumbari yana huɗuba, sai da Allah ya ba Sayyidina Umar karama irin ta rediyo fiye da ita.
La ilaha illallah.
Yana cikin huɗuba aka jana aljabala jabala ya sariya ya sariya, ku yi bayan dutse ga makiyan kuna.
Na'am.
Tsakanin Madina ku da inda ake yaƙin tafiya ne ɗaruruwan mulamalai. Ba rediyo a lokacin, ba talabijin a lokacin, ba telefon a lokacin, babu komai na muwasalat.
Ba waya.
Amma sai Allah ya yi wa Sayyidina Umar ɗai ya ɗauki muryarsa, sariya ɗin ya jiyo mun ɗaruruwa. To wannan abun kafirai masu ƙwaƙwalwa suka fahimta a yaƙin duniya saboda sanar da sojojinsu, su ganar da su cewa ga makiyanku nan sun biyo ta wuri kaza, ku yi maza ku yi kaza, ku yi kaza. Kaga yanzu ai akwai wani abu da ake kira over over. Ka gane ko?
Sosai.
Shi abu ne na kurkusa, ce ai maza ai kaza, ga mota nan mai lamba kaza mai kaza, ku yi kaza. To wannan duk a cikin musulunci suka yi tafakkuri, wallahi sai gano shi. Sai na Umar yana kan huɗu yana aljabala jabala ya sariya. Wannan abin Turawa sai gani suka riƙe rediyo saboda yaƙin duniya. Shi ko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ya ga haka sai ya ce to rediyon nan mu yaɗa Alqur'ani da ita, mu yaɗa kara hadisi da ita. Har malamai na addini da su ke karbata sun ce gunki ce. Sai da Shehu Ibrahim ya ba da wasiƙu gamsassu, daga ƙarshe ma da suka iya da ya musu littafi Alhujjatul Baligha fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio sa'iga. Yau duk wanda ya karatu musamman a Najeriya, wanda duk ya karatu a rediyo, Shehul Islam yana da kamasho a ciki, saboda shi ce ya ji. Wato mu kuma tunda mu almajiransa ne, ba yadda za a yi barewa ta gudu ɗan tererrabe, ɗan buzuwar akuya ko mai gashi a ko'ina ba ya yi a katara. Tun da Shehul Islami ne jagoran mu, to waɗannan abubuwa da suka fito, mu sai muka ba da himma cikin isar da saƙon manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu isar da saƙon Annabi ta cikin rediyo, mu isar da saƙon Annabi ta cikin talabijin, mu isar da saƙon manzan Allah ta Telegram, ta YouTube, ta WhatsApp, ta Facebook, ta duk abin da zai zo nan gaba ma. Wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sai muke amfani da wannan. Sai gashi a yanzu mu kan ko yanzu kasuwa ta tashi, ɗan koli kam aljihun shi ya cika fal har bakin shi. Ina fata bai tana wannan isar da sako a yanzu mu kusan mun fi kowa cin riba isar da sako da ta yi wannan.
Gaske.
Dan ƙasashen duniyar da muke haɗuwa da su a yanzu ba san adadin su ba. Muna ana mana wato aiki a Makka ta manzan Allah, ana sauraron mu a Madina ta Sayyidina Rasulullahi, ana sauraron mu a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Afirka da duk inda sako Saboda haka mun gode wa Allah, wannan duka mu'jizar manzan Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
In ta zo a hannun wali sunanta karama. Saboda haka za mu ci gaba da isar da irin wannan sako. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya ce alharbu kudu'a, shi yasa ya haka. Idan ka ɗauka riya ake ko neman suna, kai ka jiyo haka, ba ruwan mu.
Gaskiya.
Yawa, in ka ɗauka riya ce ko neman suna, ba abin da ya mana zafi, kai ka fasara haka. Mu abin da Allah ya gaya manzo Allah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalati wallahu ya'simuka minan nas. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a ainihin hajjinsa ta ban kwana da ya tsaya yana huɗu ba ta yake cewa ala hal ballaghtu, na isar? Sahabbai suna ka isar. Kuma Annabi ya umarci sahabbai ce ballighu anni, ku isar mu walau aya ko aya ce. To tunda Annabi ya ce a isar, wallahi mun yi wa wannan harka shiga sojan badakare, za mu ci gaba da isar da saƙon Allah da saƙon manzo Allah, domin mu muke ganin ribar abin.
Alhamdulillah.
Yau ɗazun nan wani bawan Allah magana yake manta ne da yake dan Gane ne, alaga ta ba ina jin an ji shi ma inda na tura shi wata gida. Ta yake cewa wallahi na zo nan Kaulaha, na samu mutanen ƙasashen duniya daban-daban karatunka suke ji. Tazun nan yake gaya min wallahi bayan sallar Juma'a. Ya ce wallahi karatukan ka suke ji. Na ce to na gode wa Allah, ta mu da addu'a. To ba maganar iya abin da za mu kawo reference da Kaulaha, saboda mu ƙarƙashin Shehu na Kaulaha muke.
Alhamdulillah.
Yawa, duk inda ka sani. Yawa, tun ai mun fara ma kawo Kaulaha ba sai da muka kawo maganar Makka manzon Allah. A ɗazun sai da muka yi magana da mutanen Makka waɗanda suke mana aiki. Jama'a, alhamdulillah, kun ji ko?
Alhamdulillah.
Yawa, dama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da sai da Khadija ta yi wafati, in ba manta ba, Abi Talib ya yi wafati. Wannan shekara manzo Allah ya sa mata amal huzni, saboda kafirai suna gani kamar sun samu dama a Annabi, za su iya yin abin da zagara ma. Annabi ya ce ba za yi ba. Mutanen ba suka ce ba sa yi. Suka yi manzo Allah rauni, ya to da shi da Zaid dan Harisa. Mun san karatun nan. Mu abin da muke ɗauka watar da zikirin Mustafa da har rahaji, tuna maganar manzon Allah, ambaton manzon Allah shine hutun mu. Da manzon Allah ya fito daga Taifa, me ya faru? Mutanen Makka sun ki, mutanen Taifa sun ki. Sai Allah ya ce mu tafi sama. Sama ta yawa yaro nisa.
La ilaha illallah.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sai da aka tafiya yake summa dana fata dalla fa kana qaba qusina fa awha ila abdihi ma awha. Sai aka yi sama. Saboda haka mu yanzu a harkar isarwa ba iyaka cikin makaranta kaɗai a yanzu ko unguwa ko local government ko state, abun ya wuce nan. Magana ce sai iya wanda kawai ya ji. Kuma idan ka isar da saƙo, wanda ya kalle ka ya ƙaru. Shin almajirinka ne ka gan shi ma wanda tana kai masa fankama?
Yeah.
Ba ka gan shi ba, bai ganka ba, kawai a hoto ya ganka. Kuma ya je ya ƙaru. Kuma dama abin da ake buƙata jin. Jin shine umda.
Now.
Domin kafirai da suka fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana samun jama'a jama'a, ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama tallan addini ya dinga yi ko ina, har kasuwa Annabi ya shiga.
Alhamdulillah.
Ya shiga Ukaza, ya shiga Zilmi Janna, ya shiga Majaz, Annabi yana ta talla. Wa ma nama hatta ja'a addinu kamila. Da kafirai sai ga al'umman manzon Allah za ta yi yawa, suna da hikima, sun gano wani abu. Suka ce da mutanen su la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari Annabi Muhammad, la kan ku ji, wala gau fihi la'allakum taglibuna. Idan kun je inda Muhammad yake karatu, ku tada hauragiya, ku yi surutu, wai dan kar aji.
Subhanallah. Subhanallah.
To irin wannan dabarun mun gani a gurin kafirai, amma sun hana lamarin addini ya ɗaukaka, wallahi ba su isa ba.
No.
To saboda haka isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah da ka kawo mu irin wannan lokaci, da ɗan waken a cikin gida kawai ake yi.
Gaskiya ne.
Da a cikin gida ake, wani ya saya, wani baya so, wani ya rena kasuwar, wani ya zo, wani bai zo ba, sai abu ya fito fili. Yanzu abu ya cika duniya. Allah mun gode ma.
Alhamdulillah.
Wannan godiya muke wa Allah, wa zalika fadlullahi. Wannan falala ce ga Allah, mun gode. Allah da ka kawo mu irin wannan zamani, da zamanin da ɗan adam ya gagara a rufe shi, sai dai in shi ya rufe kansa. Ba wanda za ka iya rufewa a yanzu.
Allah ya faranta.
Ba kai saka hana kowa magana ba a yanzu.
Gaskiya ne.
Zamani ne na ka fito ta kallon turab. Yawwa, muna gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake da tsari. Duk mutumin da ya duba a cikin tsarin rayuwar manzon Allah, billahi alazim la ilaha illa huwa, ba zai ci baya ba.
Wa in tu'i'uhu tahtadu, in dai kun bi annabi sai kun shirya. Muna ganin albarkar manzon Allah.
Alhamdulillah.
Fa arsala Abdullah bin Rawaha li ahli aliya, ya aika Abdullah bin Rawaha Madina ta tudu. Wa arsala Zaid bin Harisa li ahli safila, ya aika Zaid bin Harisa Madina ta gangare, rakiban ala naqati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana haya akan taguwar manzon Allah. Wa kana al munafiquna wal kuffar min al yahud qad tajabu bir rasul wal muslimin qadatul a'da'i. Wannan al'ada ce ta makiya, shi sa za ka ga kwarmatan an yi kaza, an cuci musulmai, musulmai kaza sun yi kaza, sun yi kaza, duk kwarmato ne na makiyan addini. To kuma idan ku koyi usulubi ba da za ku iya ramawa. Fa bani ta da alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma tada alaikum. Saboda haka haka al'adu suke fi ida'atid darra'i. Kaga ida'a ka ko haka malam ya rubuta ida'atid darra'i. Shi munafiki maki kullun so yake ga abin da ka faɗi ka ji kunya sai ya ta farin ciki. In abu mummuna ya same ku sai ta murna, in farin ciki ya same ku sai su shiru. In mutum ya yi alhairi dubu sai ya ga maki ya yi tsif matsiyaci. Amma ranar alhairi dubu, maki munafiki sai ya ɗib, ya ji ya ji ya gani ya samu labari, amma sai ya lif. Amma a cikin alhairin nan dubu, ran da aka yi kuskuren sharri ɗaya tal, wai yaya ma, wai me ya faru?
Subhanallah.
Wannan sharri munafukai ne.
Gaskiya.
Sharri munafukai ne. To ɗan uwa, ku dukufa cikin aikin alhairi.
Na'am.
Yawwa, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi maza ya turo saboda sharrin munafikai. Ya kasuduna bi zalika fitnatul muslimina, saboda abin da yasa suke yada sharri cewa annabi ya samu karyewa, ma'ana an karye musulmai a yaƙin Badar, saboda sauran musulmai da ba zai wace gara ma da buje ba, gara ma da buje ba, kai abin nan ko gaskiya ne ma. Kaga kenan an rauna mutane, saboda akwai labarin da yake sawa jikin mutum ya sanyi. Wanda aka same shi da iya labari yanzu nan zai tarwatsa ma lakarka, amma wanda ya iya igira'i da ziga ka yanzu nan sai ka ji kamar kai wani soja soja ne ma.
Ja kwana.
To haka al'amura suke. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama faja'a ulaika al-mubashshiruna, sai waɗannan masu bishara suka zo bima suru ahlul Madina, ga abin da ya faranta cikin mutanen Madina, ko kuma mutanen Madina ransu ya bari. Wa kana zalika waqti insirafihim min dafni Ruqayya bint Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da waɗannan yan aike suka zo Madina, a lokacin yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi wafati, sai da Ruqayya mata sai na Usman. Sai na Usman ya aure ayan manzan Allah har guda biyu, ya aure sai da Ruqayya ta yi wafati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara masa da Ummu Kulsum. Shi yasa ake kiran sai na Usman Zunnuraini, ma'abocin hasake guda biyu, saboda ya aure ayan manzan Allah, gashi mahaddacin Alqur'ani, gashi sulukin Annabi da ya aure ayansa guda biyu, gashi wanda ya hidima a cikin addini da dukiyarsa. To saboda haka lokacin da suka dawo ana yin jana'iza da Ruqayya bint Rasulullah wa zawju Usman, matar Sayyidina Usman. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama raji'an, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyo yana mai dawowa. Wa huna, a nan ne wa ka khulufun baina ba'd al-muslimin fi qismatil ganaim. To bayan an samu ganima kuma sai ake tunanin to so ka san da ba sai an kamo a kwata ake samu abin da za a samu. To sai kuma ake tunanin to ya za a raba ganiman ma? Samari suna cewa wallahi da ƙarfin mu da hamasa mu muka samu nasara. Dattijai suna cewa to ai mu kuma da dabarun mu muka samu nasara, saboda haka sai mun fi ku samun ganima. Waɗannan suna cewa sai mun fi ku, waɗannan suna cewa sai mun fi ku, saboda an riga an samu abin da ake so a samu. To shine abin da ya afku haka, shine Allah tabaraka wa ta'ala sai ya raba musu rigima. Shine fa shubana yaquluna kunna rij'an lakum, mu muke kare ku, fa nisharu ku muke haɗuwa da ku, da ƙarfin mu muke taimaka. Wannan ma kana hadal ikhtilafu, yayin da wannan saɓani ya kasance mai ma ya duru ila dhafi, abin da zai wato jawo mutane rauni, wa yazra'u fil qulubil adawa, ya kafa wa mutane adawa a cikin zuciya idan an yi rigima akan ganima. Ka san dama sai an samu ake rigima. Ko yan siyasar zamani yan kakwala lokacin da ake kamfen ake neman yaƙin neman zaɓe, ai ba rigima. Kana ɗaya kan kaga an ci ne a ce mu muka yi kaza kaza ba mu kaza ba, mun tura mota ta bile da kura ga suke cewa. To su sahabbai su so suke yaya za a yi dattijai su samu da yawa, su samari suka ce a'a da ƙarfin mu aka yi yaƙin, sai dai a yadda za a yi mu samari mun fi ku ƙarfi, mu muka kare, mu muka kare. فلما كان هذا الإسلام ما يدعو إلى الضعف ويزرع في القلوب العداوة والبغضاء المؤدين واتو عداوة دغابة وندات إلى تشتت Shamli zuwa ragargajewa, domin duk inda kai ya rabu to ba za a samu nasara ba. Shine fashattin lahum shamlan kenan. Duk inda kai ya rabu ba za a samu nasara ba. To shikenan da Allah ya kalli lamarin manzon Allah, shine anzalallahu hasman, Allah sai ya kawo yankin rigima li hadha khilaf, ga wannan saɓani, awwal suratul Anfal, a farkon suratul Anfal. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yas'alunaka 'anil Anfal, qul al Anfal lillahi war rasul, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Yas'alunaka 'anil Anfal, ya rasulullahi, sahabbai da tijai da matasa samari suna kamanta da rigima, suna tambaye ka waye fi cancanta ya samu babban rabo. Allah ya ce kul, ka gaya musu ma gaba ɗaya, al'amfalu, in dai magana ganima ce, lillahi, ta Allah ce, walin rasulu, ta manzon Allah, sai yanda annabi.
La ilaha illallah. La ja kwana.
In ma an raba biyar ɗin, a kasa kaso biyar a fitarwa da Allah ɗaya. To Allah yana za ka ganye ne? Ta annabi ce.
Allah ƙara lafiya.
Yauwa, ya ce ganima dai ta Allah ce, ta manzan Allah ce. Kowa ma ya baya, kowa ya baya. Fattakullah, saboda ku ji tsoron Allah. Ba dan duniya ake bin manzan Allah yaƙi ba, ba dan duniya ake raka manzan Allah yaƙi ba, ba dan duniya ake raka manzan Allah yaƙi. Saboda ku ji tsoron Allah. Fattakullaha wasilhu zata bainakum, ku ji tsoron Allah, ku sasanta abin da yake tsakaninku. Wa atiqullaha wa rasulahu, ku bi Allah da manzan Allah. Biyayya fa daga Allah sai manzan Allah. Wani gurin ma Allah janyewa yake ce ya bi manzan, abi manzan Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ce ku bi Allah da manzan Allah in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai ne, za ku san yanda ake raba ganima, ta Allah ce, ta manzan Allah. Shine fasada ala abdatin nurul qur'an, sai hasken qur'ani ya sauka a cikin zukatan sahabbai. Fata'allafat ba'da an kada taftariqu, sai kansu ya haɗu da ku sun so su samu rarrabuwa. Wa taraku amral ghanaimi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, suka bar lamarin ganima a hannun annabi, ya ba'uha kaifa sha'a, ya raba ta, ya dora ta, ba wanda ya ga dama ma ya hana wanda ya ga dama. San annabin yana ba wanda ya so, ya ƙyale wanda ya so, kuma wanda ya so din ya ce wanda ko gaban ba ma ya fi kima a gurina. Nakan rabawa gwargwadon yanda watakila kai raki za ka yi, sai a dinga zama don kaga gudu. Wanda ya fana'i kuma a bai shi ba kuma ya samu annabi. An yi yaki an dawo ya rarraba ganimomi da yawa. Mutanen Madina suka yi mitin, wai me annabi yake nufi ne? Ta ba mutanen Madina, me tinkiya, me akuya, me raƙumi, me doki? Yanzu ba cikin ranku ba zai fari ba, kowa ya tafi da abun duniya, ko kuma ku tafi da Muhammadu Rasulullahi garin ku.
Sallallahu
alaihi wasallam. Ce wallahi mun yadda mu a ban ma abun duniya, tinkiyar me? Ana magana mazala yake magana maka raƙumi. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi damar ganima inda ya so ya aje ta, kuma ita kanta ganimar albarkar manzo Allah ce. Kafin zuwa manzo Allah, annabawa da al'ummar farko ba sa cin ganima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin keɓance keɓancen da aka bani, an bani cin ganima, an sa ƙasa ta zama masallaci a gare ni. Sallallahu alaihi wasallam shine ya bauta kaifa sha'a kama hakamar Qur'an, kaman yanda alqur'ani ya hukunci. To za mu tashi akan faqasamaha alaihi salatu wasalam. Annabi sai ya fara raba ganima, kuma wannan raba ganima sai sati na gaba za mu raba ganima, ganimar karatu wanda ina gani sati na gaba ba mai zuwa ba kenan, mai zuwa ai attaju za a yi ko na can gaba ana yi gobe fara tafsirin mu, domin bana tafsirin mu 27 ga wannan wata za mu fara tafsiri na alqur'ani da daddare da kuma tafsirin diwani da safe insha Allah. Saboda haka za mu tsaya nan, sai sati na can gaba alfarma sai da wujudi za mu ci gaba da yadda muka tsaya. Kai wanda kake kallo na a yanzu kai tsaye da wanda zai saurare ni nan gaba, abin da baka ji baka gane ba, ka tambaye mu ta kan lambar waya 070 36 23 27 21. In kana neman full ɗin waɗannan karatuka da ake na safe da majalisai na garuruwa, ka hau kan zawiyar M Aminu Mai Diwani cikin wani abu kai da sarawa da kulgaman za ka samu, ko M Aminu Mai Diwani TV, ko ka hau YouTube in ka rubuta Aminu Mai Diwani, dan ni sunana Aminu Mai Diwani. Inda duk ka ji na ce M ko malam, ba ni na rubuta ba. Yau a ba ni na rubuta ba, ƴan uwa ne suke rubuta ba, amma ni sunana Aminu bin Abi Bakar al-Mulaqab Mai Diwani, as-sakini fi harat Tudun Wada, far muhafazatu Nasarawa, wilayati Kano, Nigeria, al-Ifriqiya al-Garbiya.
Allah ja kwana. Allah ja kwana.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.